Ta tsaurara tsaronta ga motoci masu lambobin ƙasashen waje masu sufuri da zirga-zirga a ƙasar da iyakokin ƙasar. Wani babban mataki na tsaurara tsaro da kuma ɗaukar matakan tsaro na kariya akan wasu matakai na ƙasashe na yankin Turai da suka ɗauka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, duba da a gobe ne wannan wa'adi zai zo ƙarshe. A Gabas ta Tsakiya kuma,
wasu fitinannun mayaka sun shirya tsab domin taimaka ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci muddin ƙasar Amurka da sojojinta suka yi gigin tsallakowa ƙasar Jamhuriyar Musulunci da zimmar harta ta ƙasa. A wani sabon hukunci wanda yake nuna goyon baya da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take samu a ƙasashe daban-daban ko tawagogi na ƙasashen duniya. Wannan yana daga cikin manyan abubuwan da ya sa ƙasar Amurka da ƙasar mamaya suka zauna suna tagumi kuma suna dogon nazari da lissafi domin su ga ta inda za su bullo ma wannan abu. Domin wannan abu ya zo a matsayin bazata, abin da ba su ƙirga da shi ba a matsayin taimako da ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta ringa samu daga wasu ƙasashen ƙetare ko manyan tawagogi masu ƙarfi da basira da ƙwarewa a fannin fafatawa ta ƙasa. Da farko za mu fara jin sakamakon aikin da jami'an tsaron Nijar Forces de Défense de Sécurité na ƙasar suka yi, wanda za mu fara da batunmu na farko, yadda jami'an tsaron suka gudanar da wani operation na musamman a yankin Gashagar. A jihar ta Tillaberi, jami'an tsaron mu sun yi nasarar ganin bayan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka kama ɗauke da makamai da kuma wasu bindigogi guda biyu kira aka karan a wani yanayi na tsaftace gari da kuma ɗaukar matakai inda maharan suke sama dawakuna kamar yadda aka bayyana lokacin da suka shigo daga ƙasashen ƙetare. A Operation Damisa a region Indoso, jami'an tsaron namu sun yi wani bincike na musamman a daren 27 ga wannan watan da ya gabata, inda jami'an tsaron suka yi wani operation a yankin Gaguwai da yankin Ruga. Jami'an tsaron sun yi nasarar kama wasu mutane bayan da aka tsaurara bincike da matakai ga masu shige da fice, inda jami'an tsaron mu suka yi nasarar ganin bayan mutane guda uku a wato bayan da aka kama su ko kuma suke ƙoƙarin kai hari da shige da fice da suke a yankin na Ruga. A Operation Niyya a region Intelabere, jami'an tsaron mu masu tarin albarka ko masu kwarewa a wannan aiki sun yi nasarar ta kama wasu mutane ko kuma wani mutum wanda ake ɗauke, wato ake nema ruwa a jallo, kuma ana kyautata zaton wannan shi ma yana daga cikin kungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma Boko Haram da kuma leƙen asiri, wanda an kama shi a yankin Tamu. Wannan babban nasara ce inda aka kama shi da kuɗaɗe da dama sama da miliyan 3, wanda aka bayyana cewa ya fito daga ƙasar Burkina Faso kamar yadda bayanai suka bayyana. Wannan babban nasara ce da kuma dakilewa inda ake zargin cewa ɗan kai aike ne ko kuma mai kai kuɗaɗe ne ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A region ƙin Sandar kuma, wasu ɓata gari wanda jami'an tsaron suka kama musamman ma a cikin babban birnin ƙasar a operation na Force de Défense de Sécurité ko kuma Zone de Défense Numero 3, inda jami'an tsaron suka kama mutanen guda biyu da zargin su da wato laifi na keta, wato na dakon wasu abubuwa wanda ba su kamata ba ko kuma yin fatauci da wasu kayayyaki, bayan da aka ga bidiyon su yana yawo a kafofin yada labarai. Wato a nasarorin da jami'an tsaron mu suka yi dai a faɗin ƙasar baki ɗaya, an yi nasara ta musamman na ganin bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato haka zalika an kama wasu da dama daga ciki, wato wanda suke da hannu kai tsaye da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika an kama makamai da magunguna da wasu abubuwa, haka zalika da kuɗaɗe ga hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan duk wannan yana daga cikin babban nasara wanda jami'an tsaronmu masu albarka suka yi a wannan nasara na wannan mako da ya gabata. Haka zalika akwai wasu ababen fashewa wanda jami'an tsaron suka kama a cikin wannan wato samame ko kuma tabbatar da tsaro da ake. A ci gaba da kira da waye kai da ake ma al'ummar ƙasa gabaki ɗaya, an tabbatar da cewa tsaron ƙasa abu ne wanda ya ta'allaka kan al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Wannan ya sanya jami'an tsaro na ƙasa suke isar da saƙonsu na musamman ga al'ummar ƙasa, musamman bisa irin gudunmawar da suke badawa. Haka zalika ana ƙara kira ga isar da wato ga al'umma a ci gaba da bayar da sako ko kuma kira kai tsaye duk lokacin da aka ga wani abu wanda bai kwanta ba ko kuma ake zargi bisa wannan lambobi wanda aka yi kai tsaye, domin ganin cewa an murƙushe ko ta irin barazana da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma makiya ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Wannan sako ne kai tsaye daga hukuma ko gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ga al'ummar ƙasa, a yi duka abin da ya kamata domin a ga an ga bayan kowace irin matsala ta tsaro a cikin ƙasar mu, wato ƙasar mu ta zauna lafiya, shin daɗin kowa ne. Masu iya magana suka ce rigakafi ta magani. Wannan shine babban abin da ya sanya gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ɗauki wani mataki na musamman ga motoci masu lambobin ƙasashen waje masu sufuri da shige da fice a cikin ƙasar, inda aka ɗauki mataki kai tsaye na hana kowace irin mota mai lambar ƙasar waje yin sufuri ko shige da fice a faɗin ƙasar gabaki ɗaya har sai an samu izini. Wannan yana nuni da cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ɗauki wani babban mataki na ganin cewa ta daƙile kowace irin barazana ko kuma ƙaramar ƙofar da za a iya amfani da ita domin
Ta da tarzoma da wasu ƙasashen ƙetare suka shirya, wanda ake zargin daga yau zuwa gobe komai yana iya faruwa, ko kuma mutanen sun yi babban shiri akan kawo wani babban rikici ko tarzoma a faɗin ƙasar, wanda za su iya amfani da wannan wajen kawo hari ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, duk da cewa al'ummar ƙasar sun nuna adawar su kai tsaye da wani abu. Wato idan muka ce barazana ko kuma ƙasashen ƙetare, muna nihin furucin da ƙasashen Tarayyar Turai suka yi a makonnin da suka gabata, wanda a ranar gobe ne wa'adin ma'aikacin nasu ko tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad zai cika, wanda kuma ake ganin cewa za su iya amfani da wannan damar ko wannan ɗan ƙaramin lokacin domin su ga sun yi abin da ya kamata, wato sun yi abin da bai kamata ba, ko kuma sun tada tarzoma a cikin ƙasar wadda zai kawo rikici ko kuma wasu abubuwa wanda bai dace ba, inda ake zargin za su yi amfani da wasu motoci na ƙasashen waje ko masu lambobin ƙasashen waje domin shigowa cikin ƙasar da makamai ko kuma wasu abubuwa wanda za a iya amfani da su wajen tada tarzoma. Wannan shine dalilin da ya sanya ƙasar ta ƙarfafa matakan tsaro da kuma ɗaukan matakai na musamman, ganin cewa duk wani abu da wasu makiya ƙasa ko kuma masu son ganin an tada fitina a cikin ƙasar domin su mori abin bai cimma burin su bai cimma ba. Wannan babban abu ne wanda al'ummar ƙasar suka yi na'am da shi, kuma tuntuni jami'an tsaro sun bazu a faɗin ƙasar suna ci gaba da bincike a lungu da sako, musamman ma iyakokin ƙasar da wasu ƙasashen ƙetare. Wannan babban mataki ne kuma wanda zai ƙara kwantar da hankalin al'umma, haka zalika zai iya bakanta cikin makiya. A zuwa yanzu dai ba a bayyana wasu bayanai wanda dalilin da ya sanya aka ɗauka kai tsaye ga hukumance ba, amma wannan shine abin da ake zargi ya za aka ƙarfafa matakan tsaron a ƙasar. Sai batu na biyu kuma, abin da ya kamata al'ummar Nijar mu fahimta, musamman ma direbobi da wasu mutane ko kuma 'yan ƙasa wanda za su iya ganin wani abu wanda bai dace kai tsaye ba. Wato wannan babbar dama ce wanda ya kamata 'yan ƙasa mai amfani da ita wajen isarwa da kuma ƙara haɗin kai da kuma tabbatar da goyon baya da muka nuna ma shugabanninmu lokacin da suka zo kan karagar mulki. Wato wannan babbar dama ce wanda ya kamata mu nuna goyon baya ma 100%. Ba wai goyon baya yana nihin kawai a baki ba. Ya kasance mu zamanto idon hukumomi a duk inda muke. Duk lokacin da muka ga wani abu wanda muke zargi akai, ko da ba mu tabbatar ba, yana da kyau mu sanar da jami'ai domin su aikin su ne su bincika su ga in gaskiya ne. Idan kuma har ba gaskiya ba ne, kai da ka kira ka bayyana, babu wanda zai zarge ka da komai. Saboda haka babu abin da zai rage ka idan har ka yi kira ko ka bayyana ma jami'ai abin da ka gani wanda bai kwanta maka ba. Saboda haka a matsayinka na ɗan ƙasa ko masani akan abin da yake faruwa a yankin ku, dama ce ko alhaki ne akan ka ka sanar da hukumomi duk lokacin da kaga wani abu na shirin faruwa ko ana gudanar da wani abu wanda bai ka yarda da shi ba. Idan har ka kira ka bayyana, to kai ka sauke nauyin ka. Su wanda ka kira ka sanar, ka zuba ido ka ga irin matakin da za su ɗauka. Ko da baka ga sun ɗauki mataki ba, to wannan kada ya sare ma gwiwa ka ce gaba ba za ka sake kira ba.
Hatsabibiyar tawaga wanda suka kware a fafatawa a yaƙi na ƙasa sun bayyana aniyar su na taimaka ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ko shiga mata rikici kai tsaye a fafatawa da ake tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar mamaya akan ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Inda ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta bayyana cewa tawagar mayaka na Chechnya sun bayyana cewa a shirye suke shiga cikin wannan fafatawa muddin ƙasar mamaya ko kuma ƙasar Amurka suka kutso ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa. Wannan tawaga ta Chechnya mai ƙarfin tawaga ko wato mai ƙarfin jami'ai kimanin 200,000 ko sama da haka sun bayyana kai tsaye kan cewa za su shiga wannan rikici ko fafatawa da ake Gabas ta Tsakiya muddin ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta fuskanci hare-hare daga ƙasashen wannan guda biyu wanda suke ƙoƙarin su ga sun mamaye wasu muhimman yankuna a ƙasar. Duk da cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana aniyar shi na ficewa da fafatawa da ake nan da makonni 2 ko sama da haka daga Gabas ta Tsakiya ko kuma ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci, amma ƙasar ta Iran ba ta ɗauki wannan martani ko kalamai a matsayin abu mai tasiri ko kuma abin da zai sanya su yi sake da lushi su kama ganye, wanda wannan ya sanya kai tsaye suka yi na'am da wannan tayi da ƙasar ko tawagar tashi sanya wadda wato wanda suka yi musu. An bayyana cewa tawagar dai tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, musamman idan aka diba tarihin su yanda suke da ƙwazo wajen fafatawa da ƙwarewa da kuma haƙuri da juriya wajen fafatawa. Haka zalika suna daga cikin tawagogin da suka ja ragamar yaƙi a shekarar 2014, musamman lokacin fafatawar ƙasar Iraki. Haka zalika a fafatawar ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, a nan ma sun taka rawar gani, inda su ne suke da kaso mafi rinjaye a fafatawa ko sakamakon da ƙasar ta Rasha ta samu a kan abokiyar karawarta ƙasar Ukraine. Wannan ya sanya ake ganin wannan wata babbar dama ce ko kuma wani babban martani ne wanda ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta aika ma ƙasashen guda biyu wanda suke halarta ƙofar makata. An bayyana cewa wannan abu ne wanda ya matuƙar rikita ƙasashen Turawa ko kuma ya wato ƙasashen mamaya, musamman yadda ba su lissafa da irin wannan gudunmawa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta samu ba ko kuma taimako daga hatsabiban dakaru wanda suke shirye su ba da ransu a kowane lokaci. Musamman ma yadda suka bayyana aniyar su kan cewa suna ma wannan abu ne ko fafatawa da ake a matsayin taimako kuma wanda yake da alaka kai tsaye da jihadi.
Wato abin da ya kamata mu sani anan ko mu fahimta, su dai kowa ya sani wannan dakaru na ƙasar mamaya suna fafatawa ne domin duniya, su kuma wannan sun yarda idan an mutu shahada aka yi. To kenan wani yaƙi ne ko rikici ne wanda yake da wuyar fahimta ko kuma wanda yake da wuyar karawa, domin ɗaya ya yarda ya bada rayuwar shi, ɗaya kuma yana so ya bada rayuwar tashi ne domin ya samu wasu abubuwan da zai yi amfani da su a nan duniya. Wannan yana nuni da cewa wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma idan har suka sake suka shigo kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar da Jamhuriyar Musulunci ya bayyana, to duk wanda ya shigo ba zai koma ba kamar yadda suka bayyana ko kuma kamar yadda suka ce. Izinin tura dakaru ga Jamhuriyar Musulunci yana ƙarƙashin shugabanni na ƙasar mamaya da ƙasar Amurka, amma komawar su gida ƙarƙashin kulawar Jamhuriyar Musulunci yake. A ganin ku wannan babban abu ne wanda zai tasiri a wannan fafatawa ko kawai dai?